Very much, Mr. President. We landed with 20 minutes to spare.
Thank you for punishing me.
We may come to claim the balance other time, some other time.
Thank you for punishing me.
Thank you very much, sir.
Come and remove your gadgets. My good God.
Sir, this is the second to the last one, sir.
Second to the last?
Yes, sir.
Look at you.
Sir, you have to do a broadcast now.
Broadcast.
Yes.
You there, you hold that thing at a safe distance and harass me. My good God. One of the things I'm going to celebrate.
Kuma.
To, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo da sauraro, muna matuƙar wato baƙin ciki da nuna alhini game da rashin da muka yi, ba Najeriya kaɗai ba, ba kuma ainihin wato ƙasashen Afirka ta Yamma ba, ba kuma ƙasashen Afirka kaɗai ba, ma ce wanci ƙasashen duniya da yawa sun nuna alhini na rasuwa, babban rasuwan da aka yi na ainihin wato tsohon shugaban Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, wanda yake wannan mutuwa ta girgiza mafi akasarin al'ummar musulmi ma da suke a Afirka. Duba ganin cewar Muhammadu Buhari mutum ne wanda yake wato sananne a Afirka, gogaggen ɗan siyasa wanda ya mulkin Najeriya har sau biyu, wanda yake ya yi gwagwarmaya a faɗin Najeriya har da wasu ƙasashe, wanda yake a mulkinsa na farko na mulkin soja ya yi suna sosai. Haka zalika shugaba Muhammadu Buhari ya yi farin jinin da kusan ba a taɓa ganin wani shugaba a Najeriya ya yi irin wannan farin jinin ba, tun daga CPC 2011, NNPP 2007, haka zalika ya tafi, ya tafi, ya tafi har CPC, haka dai har zuwa APC, aka zo har Allah ya bashi mulkin Najeriya. To yau gashi Allah ya karɓi kayansa tun shekaran jiya a birnin London, wanda yake ya kasance cewar ya rasu yana da kusan shekara a ce 82 kenan zuwa da uku. A hali yanzu haka dai yau an gudanar da jana'izar shugaba Muhammadu, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, a gidansa da ke Daura a jihar Katsina, wanda an samu halartar manya-manyan jami'an gwamnati daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasashen waje. Akwai shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, akwai Kashim Shettima, akwai dai 'ya'yansa kuma da ya bari guda 10, akwai 'yan uwa da abokan arziki, akwai gwamnonin kusan gwamna 20 da wani abu da ministoci da dai wasu daga cikin shugabannin ƙasashe. Akwai na Guinea Bissau, Umar Sissoco Embalo, da kuma ainihin wato tsohon shugaban ƙasar Niger, wato Muhammadu Isu, da kuma Prime Minister Lamine Zeine, da dai wasu dai manya-manyan jami'an gwamnati da kuma makwabtan ƙasashe. An binne shi a cikin gidansa, wanda ainihin wato aka gudanar da jana'izarsa a cikin tsauraran matakan tsaro da jami'an tsaro da dai duk wasu abubuwa. Haka zalika an gudanar da salatul ga'ib, an yi masa sallan ga'ib a na gani a jihar Gombe, akwai wasu sun yi a Plateau, akwai wasu kuma sun yi a jihar Neja. To akan wannan dai za mu tattauna insha Allahu Rabbi. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Sunana Barista Haruna, wanda ko da lokaci muke tare da ku a cikin wannan lokaci a wannan rana mai albarka, ainihin wato ranar Talata. Insha Allahu za mu tattauna akan wato rashin da muka yi na tsohon shugabanmu Janar Muhammadu Buhari. Insha Allahu za mu tattauna da Malam Abubakar Adamu, muna tare da shi, da kuma Malam Usaini Inusa, alkali a masarautar Sarki Hausawan Duwala, wanda yake insha Allahu za mu tattauna tare da su. Masu kallo da sauraro, har da ku, wannan lamban da Injiniya Adamu Sadu ya saka a kanta ne za ku turo da saƙonku na ta'aziyya akan wannan lamba insha Allahu.
Ko yanzu kuka turo, injiniya zai ɗauka kai tsaye kawai, ba za mu jira ba, balantana su yi yawa. Kuma don Allah za ku turo ku yi a taƙaice, haka zalika kuma ko a rubuce ma kun iya turowa. Haka zalika za ku turo ku rage sautin talabijin ɗinku yadda zai fita da kyau yadda ya kamata, insha Allah. Muna tare da Malam Usaini Inusa. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Barista, da fata an wuni lafiya.
Ya ruwa?
Alhamdulillah, ruwa lokacin sa.
Mun shiga marka marka ko?
Da gaske.
In ji Hausawa. To madalla, sai Malam Abubakar Adamu, assalamu alaikum.
To aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Yahaya Haruna Barasa, barkanmu da haɗuwa a wannan ɗaki mai albarka na wannan gidan talabijin namu mai albarka na Hausa Bakwai, tauraron al'umma. To ina maka, ina ma malam kuma Usaini barka da shigowa wannan ɗaki duka.
Masha Allah.
To haka masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, muna musu fatan alheri kuma muna musu barka da daidai wannan lokaci, insha Allah.
To madalla, Malam Abubakar, muna yi ma junanmu ta'aziyya gaba ɗaya na ainihin rashin da muka yi na shugabanmu, shugaban Muhammadu Buhari. Zan fara da Malam Usaini. Malam Usaini, abu da muke son tambaye ka a matsayinka na malami wanda yake mun ga bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya rasu, musamman akwai wasu jihohi a Najeriya, a Kano da wasu ɓangarori, wanda yara ainihin wato sun ɗauki abu suna kiɗa, suna rawa, suna "Buhari ya mutu, Buhari ya mutu." Daga ciki akwai malaman da suka fito, akwai Sheikh Nuru Khalid, babban malami daga birnin tarayya Abuja, ya fito ya yi bidiyo, ya yi martani, ya ja hankalin iyaye wato akan irin wannan rashin tarbiyya, wanda ya yi maganan cewar ba wa'anda suke gaba da shugaban Muhammadu Buhari kamar 'yan kudancin Najeriya, kuma ya kasance cewa su suka fi nuna, sun nuna alhini na wannan mutuwa. Amma sai ya kasance ga yara, wato yadda ya kira rashin tarbiyya ne ga iyaye, wato suke fitowa suna murnan mutuwa. To da farko dai, me za ka ce mana akan misali a musulunce idan mutum ya riga ya mutu, domin ya bar wasiya, matarsa kuma ta faɗa ce yana roƙon afuwa, duk wanda ya ma ba daidai ba ya yafe masa. To kamar misali idan aka ce mutum ya mutu a musulunce, wanda kaman ko kuna ganin ya yi muku ba daidai ba ko ya yi muku daidai, me ya kamata a ce a musulunci ku yi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yayan uwa masu kallon mu, iyaye masu sauraron mu, yayyu, ƙanne, maza da mata wanda suke jin mu da kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Talata, in ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Bayan mun gode ma Allah mai kowa mai komai, mun yaba ma'aikinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu shine Allah ya sa mu dace, Allah ya yi mana gaman katar.
Amin.
Allah ya kuma yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Kamar yadda ka ci, Malam Barista, shugaban ƙasa, ko in ce tsohon shugaban ƙasa na Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya masa rasuwa. Ko shakka babu dama duk wani rai ai mai ɗanɗana mutuwa ne. Kuma a shari'ance, a musulunce, manzo Allah ya hana murnan mutuwa. Ko ma waye idan ya mutu bai halatta musulmi ya yi murna ba. Domin Allah ya gaya ma kafirai su suke murna. Wannan siffa ce ta kafirai da munafukai. Su ne idan mutum ya mutu suke murna. Kamar yadda wasu daga ciki suka dinga fatan manzon Allah ya mutu. Kuma lokacin da ma'aikin Allah ya mutu wasu suka ji daɗi saboda sun rabu da kamar masifa a wajensu. Saboda haka a tarbiyyar shari'a ba daidai ba ne idan mutum ya mutu wasu daga cikin mutane ko da ya yi musu ba daidai ba su yi murna. Shi murnan ba daidai ba ne. Kuskure ne a shari'a. Abin da aka sani a musulunce, duk wani ɗan adam, duk wani wanda Allah ya halicce shi mai kuskure ne. Kuma kowa da irin nashi kuskuren. Ko shakka babu ba za ka hana wasu faɗan abin da suke so su faɗa ba, ko ba za ka hana su tunanin da suke yi ba. Idan muka dawo, tunda mu musulmai ne, duk abin da za mu magana za mu sa shi ne a ma'auni na musulunci. Manzon Allah cewa duk lokacin da ɗan uwanku ya mutu ku nema masa gafara. Wannan umarni ne daga manzon Allah.
Na'am.
Saboda haka babu yadda za mu bar umarnin manzon Allah mu yi abin da mu ranmu yake so ko muka ga dama.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan umarni da manzon Allah ke cewa istaghfiru li akhikum, Fa innahu ana yus'al.
Na'am.
Manzo Allah ce duk lokacin da kuka sa ɗan uwanku a cikin kabari, ku roƙa masa gafara, domin a yanzu za a tambaye shi. Ai manzo Allah ya san mu masu laifi ne.
Na'am.
Ko shakka babu. Shi sa aka ce duk wani mutum ran da aka ce ya mutu, ko mun darajansa, ko mun ɗaukakansa, ko mun kuɗinsa, ko mun mulkinsa, ya zama mabukaci.
Na'am.
Yana da buƙata a wajen mutane. Wannan fa ana maganan ko da a ce mutumin kirki ne, aka ce to ana son ku roƙa masa gafara. Balle yadda mu a yanzu muke rayuwa, irin rayuwa na son zuciya, rayuwa da ba ma yin sa akan turba na shari'a.
Na'am.
Saboda haka umarni manzon Allah yau musulmai ce idan ɗan uwanku ya mutu ku roƙa masa gafara. Wannan umarni ne.
Na'am.
Idan ka ƙi, ka ji saba manzon Allah, ka saba ma Allah, ka saba manzon Allah.
Na'am.
Kuma sannan shi gafara hannun Allah yake. Idan Allah ya ga dama sai ka roƙi gafarar ma ya ƙi karɓa. Idan kuma Allah ya ga dama ka ƙi nema masa gafaran, Allah ya gafarta masa.
ko baka roƙa ba,
Duk yana wajen Allah.
Na'am.
Don haka ba abin murna ba ne, ba abin farin ciki ba ne idan musulmi ya mutu. Na farko za mu duba musulmi ne. Ai ayyukan da yi bai kafirta shi ba, ko bai cire shi daga musulunci ba, kurakurai ne wanda kowa zai iya wannan kurakuran. To idan ya yi laifi kuma yau aka waye gari aka ce ya ga wasiya da ya bari cewa kan a binne shi a roƙa masa 'yan Najeriya su yafe masa, ashe ya yi da mai laifi ne shi. To duk kuma mutumin da ya je ce ku yafe mun, idan ba ku yafe ba ma kuna da laifi a wajen Allah.
Na'am.
Wannan wajibi ne. Saboda haka ya kamata musulmai su sani duk lokacin da mutum ya maka laifi ya ce ka yafe masa, to wajibi ne.
Ka yafe masa.
Idan aka ce kowa za a bar shi da abin da ya ba mu shiga aljanna. Saboda haka waye bai laifi? Sai na wani ya fi na wani.
Na'am.
Amma mu duka masu kurakurai ne. Saboda haka abin da ya kamata idan mutum ya maka ba daidai ba, ka haƙura ka nemi sakamako a wajen Allah.
Na'am.
Kuma idan za ka mayar da abin da mutum ya maka, Allah yana cewa fa in uqibtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Allah yake cewa duk mutumin da ya maka ba daidai ba, babu laifi ka rama, amma daidai da abin da ya maka. Sai Allah ƙarshe ce da ma za ka haƙura da ya fi ga mai haƙuri.
Na'am.
Kenan a haƙurin ya fi maka alheri, domin Allah zai iya saka maka da abin da ya fi abin da ya maka. Don haka ashe mumini a kullum yafiya ake bukatansa da shi. Kuma mu san wani abu, menene ribarka?
Na'am.
In an sa Buhari a wuta, kai ma ka shiga wuta, me ribarka?
Gaskiya.
Kai ma mai laifi ne. Idan ka ce ba za ka yafe mishi ba, Allah ce to shikenan ba ka yafe masa, ni ma laifin da ke tsakanin da kai ba zan yafe maka ba. Sai yaya? Ai riba ne mu duka mu shiga aljanna. Duk wani mai la ilaha illallah, mu bukatar mu shine duk mu shiga aljanna.
Na'am.
Da masu laifin mu da marasa laifin mu, tunda mun yi tarayya a wannan kalma, muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya sa mu a cikin aljanna.
Na'am.
To amma ban ga riba ba na kai ma wani fatan wuta. Wutan nan yanda ake ba mu labari, ai ba abin da zaka so ma wani ba ne. Saboda haka a ma'amala na rayuwa, yanda mutane suke ganin Buhari bai kyautata musu ba, ko shakka babu, da wanda yake zaune a Najeriya da wanda yake wajen Najeriya da mu da muke shiga mu fito, ai an sha kuɗa, an ɗanɗani kuɗa.
Na'am.
To amma tun da yau ya fito ya ce a yafe masa, ai ya san bai kyautata ba. Saboda haka wannan yafin yana da matuƙar muhimmanci a wajen 'yan Najeriya. In muka yafe masa, mu ma sai Allah duba wani abin da muke masa sai ya yafe mana, ko kuma sai Allah ya kawo mana sauƙi. Idan muka duba, ai asali ma ai 'yan Najeriya su suka janyo ma Buhari ya zama haka. Ai kafin a sa Buhari ya zama ɗan takara, babu wanda ake kyakkyawan zato a Najeriya zai gyara Najeriya kamar Buhari. Babu a duk Najeriya. Kuma an dinga sa rai ga cewa in Buhari ya ɗauki mulki komai zai kyau. An manta ma Allah ne ke gyara komai.
Haka ne.
Aka ce Buhari, Buhari, aka dinga Buhari, da yaro da babba da tsoho, duk da ɗan gari da ɗan ƙauye da duk, aka ce sai Buhari. Lokacin da Buhari ya tsaya takara, akwai wanda suka sayar da gida ma don su taimaka ma Buhari.
Haka ne.
Akwai wanda suka sayar da mota, akwai wanda suka sayar da babura don dai a taimaka Buhari zan mulki. Ana ganin in Buhari ya hau mulki shikenan bala'i ya ƙare. To sai Allah ce to tunda kuna ganin Buhari ne zai muku, kuna bari mu ƙyale ku da Buhari. Ai suka ja ma Buhari wannan masifar. Saboda nuna cewa shi zai cire mutane a cikin ƙangi da bala'i da ake ciki. Da aka zo kuma sai Allah bai ƙyale ku da shi, ku da Buhari, ai kun ga abin da ya biyo.
Malam Albani ya ce 'yan Najeriya ba ku dace Buhari ya shugabance ku ba. Malam Albani Zaria ya ce saboda shi kaɗai ba zai iya ba, kuma halayen ku kuɗin waɗanda zai yi shugabanci tare da ku ba zai yiwu ba. Haka Albani Zaria ya faɗa a
wani lokaci. Saboda haka idan yau an wayi gari An zaɓi Buhari, Buhari kuma ga abin da ya zama, kuma sila ne, ku 'yan Najeriya, kuma sila ne. Domin da kun nemi Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi, da ba kawo wannan matsayin ba. Ku kuka zaɓi abin da kuka zaɓa, Allah ya ƙyale ku da abin da kuka zaɓa. To yanzu kuma abu ta ɓaci, kuma kwazo kuna wasu maganganu. Fatan mu shine Allah ya wuce zuciyar masu mugayen maganganu. Abin da yake da kyau, babu wanda ya ce idan aka yi ma ba daidai ba a saka ka yafe dole. Kakka yafe. Amma maganganu wanda suke ba daidai ba, zagi, cin mutunci, wannan shari'a ya hana. Amma ka tsaya akan ban yafe ba, abin da aka yi min ban yafe ba, ba laifi ba ne fa. Ban ga laifin wanda ya ce bai yafe ba. To amma kar ka biye da wani abu wanda yake na cutarwa. Saboda haka abin da shari'a yake so, duk wanda aka yi masa ba daidai ba, idan ba zai iya neman haƙƙinsa ya samu ba, ya ce Allah ya saka mu. To amma ka biyo wannan kalman kuma da wasu cutarwa da zagi da abubuwa wanda bai dace ba, ba daidai ba ne. Allah ya samu dace.
Madalla. Malam Abubakar Adamu.
Alhaji Yahaya Haruna.
Najeriya ta yi rashi na jigo, wanda yake su Abdulsalam Abubakar duk sun fito sun yi maganan cewar musamman shi Abdulsalam ma asibiti ɗaya suka kwanta a asibiti. Ya kasance cewar sai shi an sallame shi, sai bayan an sallame shi ya samu labarin, kamin ya bar London ya samu labarin rasuwar Muhammadu Buhari. Ya yaba sosai akan Muhammadu Buhari, ya ce ya yi rashin aboki, Najeriya ta yi rashi da dai sauransu. Malam Abubakar Adamu, yau gashi an yi jana'izansa a Daura a gidansa, kaga baƙin da suka hallara da gwamnoni da dai manyan mutane da jami'an tsaro, yanda abun ya gurin ya cika da jama'a. Kuma an yi mai salatul ga'ib a Gombe da Plateau State da Neja da wasu dai gurare hakan nan. Ya za ka kwatanta wannan rashin shugaba Muhammadu Buhari da Najeriya ta yi, yanda manyan jagororin ƙasar wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya halarci can, ko da yake dama ya aiki Kashim Shettima ma ya tafi London da tawagarsa, su suka dawo da gawar har izuwa Katsina. Dikko Radda kuma shi ma dai duka suka iya bakin ƙoƙarin su har aka gama. Ya za ka kwatanta wannan rashi da Najeriya ta yi, ko da in ce maka wanda muka yi?
To alhamdulillahi, Alhaji Haruna, wannan rashi rashi ne ba ƙarami ba, rashi ne babba. Musamman Buhari da yake gaban hankaka a Najeriya, ma'ana akwai inda yake da fari, akwai inda yake da baki.
Haka Obasanjo ya faɗa.
To gaban hankakan nan inda yake da baki yayi tun a mulkin sa na soja, war against indiscipline, ma'ana yaƙi da rashin da'a. Daga baya kuma sai ya zo inda yake da fari, sai ya shigo a siyasa. To a siyasan nan, a zamanin nan da muke ciki, wanda bincike ya tabbatar ma 'yan siyasa da aka yi mafiya farin jini a duniya guda uku, to mai girma tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji kanshi da gafara, yana ciki. Masana sun ce akwai Barack Obama, akwai Nelson Mandela, Akwai mai girma tsohon shugaban ƙasa marigayi Alhaji Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi da gafara.
Mandela. Okay.
To gaskiya rasuwan Buhari babban gibi ne wanda samu a mai da irin shi yana da wahala, musamman a fagensa na siyasa. Tunda idan ba mu manta ba, Buhari ya sha kama hannun mutum iri na wanda bai da komai, bai da kowa, kuma ya ɗaga shi cikin ƙanƙanin lokaci ya nuna shi cikin yardan Allah da huwacin Allah ya zama wani abu.
Ya zama wani.
Zan buga maka misali da Malam Shekarau.
Malam Ibrahim Shekarau, haka ne.
Kaga malamin makaranta ne a shekara 2003.
Haka ne.
To amma cikin yardan Allah a Kano a jam'iyyar APP, APP, ana ganin ba wata ba ne ba kuma kowa ba ne.
NNPP. Mai masara
Amma Buhari ya zo ya ɗaga hannun shi cikin yardan Allah ya ƙalubalanci mai girma tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma sai da suka ga sun kai shi ƙasa kamar son kakawa, sannan suka yi sukuni a siyasance.
Haka ne.
To saboda haka misali 2011 da ta zo, ai da yawa siyasa ba Buhari ba ne kaɗai matsalar Najeriya, mun kwashi kara da kiyashi. Saboda akwai wanda duk tsofaffin direbobi ne na PDP.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko? Amma sai suka shiga rigar Buhari.
Suka shiga alfarman Buhari.
A ƙarshe sai suka gane cewa su ba za su iya kaiwa ba. Sai suka matsa mashi a gida a ɗaki da 'yan jarida.
Haka ne.
Sai ya fito ya ce a Kaduna a zaɓen mun wane, a Kano a zaɓen mun wane, a Lagos a zaɓen mun wane, duk sun sa shi yayi.
Duk sai aka zaɓe su. Haka ne.
Ko ka gane ko?
Haka ne.
To amma menene?
Haka ne.
Mu dama mun fahimce su tuntun dama duk 'yan gyara samun sa'a ne. To suna samu suka samu sa'a, Sai ka kasance suka ɗan janye jikin To a ƙarshe kaga da aka zo wa'adin shi na ƙarshe, akwai wanda yake cewa idan ba Habu na Habu ba, wa zai rusa haɗa gidan shi kuma da yamma ya rusa?
Sun yi amfani da shi.
Ko ka manta ko? To duk an yi wannan. To saboda haka mu mun yi ma mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ji kanshi da gafara, kyakkyawan zato. Kuma kyakkyawan zaton nan shi ya sa talakan Najeriya iri na irin kan aka zaɓe shi.
Haka ne.
Tunda a Najeriya ba a taɓa samun shugaban da idan ka ce ba ka san shi ba, babu aya babu hadisi, za a kalli nan ka ce Yahaya Barasa shi kai kafiri ne muke zaune da kai ba mu sani ba.
Wannan haka yake.
Ko ka gane ko?
Wannan haka.
To amma menene, sai mai girma tsohon shugaban ƙasa, Allah ya bashi wannan. To amma menene, dan adam ne tara yake bai kai goma ba. Idan yana yanka naman jikin shi kullum a dafa a tukunya ya raba ma mutanen Najeriya, to ni na imani da in yi ma wani daidai to ya saba ma wani.
zai bata Wannan haka yake.
Ko ka fahimta ko?
A matsayinsa na shugaba kuma.
Yawwa. To amma menene matsalan? Bahaushe ya ce wai munnan mutuwa munnan banza.
Haka ne.
Yanzu ni ina zaune a nan ne munnan Yahaya Barasa ya mutu. Shin an bani takarda a rubuce ta ƙetare ni? Ko ka manta ko? To ashe menene, shi yanzu nashi ta riga ta ƙare. Ni da kai da muke yawo a doron ƙasa, mu ne Allah ya ba mu numfashin nan ɗaya da muke fitarwa muka yi sallar isha'in yanzu, mu ne Allah ya ba mu dama mu gyara matsalar da muke ciki, tunda dukan mu a cikin matsala muke, tunda babu wani shafaffai da mai a cikin mu, babu wanda aka ce mushi imalu ma shi tin laqad astaghfarta lakum a cikin mun nan babu. Su wanda aka faɗa musu haka sun riga sun wuce. To ashe kaga mu yanzu mu kyauta kyakkyawan zato, kamar yadda manzo Allah yake cewa menene, zannu bil mu'minina khairan, ku yi zato na alheri ga mu'minai. Sai wani malami ya ce wai idza sa'a fi'lil mar'i sa'a zanu lahu, idan aikin mutum ya muni sai zaton shi ya muni. To yawancin mu da muke mummunan zato, aikin da muke yi ne ba shi da kyau mu kanmu. Amma idan muna da aiki mai kyau, ba ma kyakkyawan zato ga mu, ba mummunan zato ga wani. To saboda haka ni a wurina Buhari, Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci Najeriya, ya halicci abubuwan da ya zuba a ciki, kuma bisa ikon shi da yaddan shi akwai wanda suka fi Buhari kuɗi, akwai wanda suka fi shi shekaru, akwai wanda suka fi shi ilimi, akwai wanda suka fi shi muhammadiyan nan da boko duka a fannin ilimin, akwai wanda suka fi shi cancanta a gani irin nawa na bil adama. To amma duka Allah ya aje su ya bashi. To saboda haka wannan bashin ma da aka yi, to sai ya gane ashe wani abu ne Allah ya yi ga wanda yake so a san da yake so ya ga dama. Saboda haka wannan daman da Allah ya bashi, ni da kai ya zama wajibi mu girmama shi, ko da ba don komai ba, ko don shekarun shi. Saboda a shekaru ni mahaifi ne a wurina ko kaka. Kuma ni nan da nike zaune a wurin nan, bari maka wani cika baki, a Kaduna State gaba ɗaya, in ka haifi faɗin mahaifi na Alhaji Ado Magajin Gari ko Alhaji Ado Bakanike, babu wanda bai san shi mutumin Buhari ba ne ko da. Ko ka gane ko? Dan ko da zai na kira shi ya ce min baka yi min ta'aziyya ba, laifin me ne maka? Saboda duk wanda ya san shi ya san shi da Buhari. To amma menene, Buhari Allah ya ji kanshi, saboda shi Buhari ba dan siyasa ba ne, soja ne. To shi yasa kaga ko da ya shiga siyasa sai kasance abun na gaba kon gaba kon baya, wanda suke su ne kurkusa da shi daga baya kaga duk sai aka yi baya da su, aka watsar da su. Saboda menene? Mayaudara sun zo sun zagaye shi. Kuma ko kuskuren da ya samu a mulki, babban kuskurensa shine idan ya baka aiki a gidan Hausa Bakwai baya bibiyan kai ga kai ko baka yi ba. Shine babban kuskuren da aka samu, amma ba wai a'a bai sa aikin ba.
Injiniya Buba Galadima ya fito jiya ko shekaran jiya, ya fito ya yi maganan cewa shi da ya ji mutuwan abokinsa kuma amininsa, abokin gwagwarmayansa, wato ya kaɗu kaɗuwan da shi kansa ba zai iya musalta irin kaɗuwan da ya ba, domin duk wanda ya san Buhari ya san shi da Buba Galadima, Injiniya Buba Galadima. Buba Galadima ya kaɗu ƙwarai da gaske, ya yi bayanin cewar duk da daga baya matsalan da suka samu, amma wato Buhari mutum ne, wani mutum ne mai daraja, mai mutunci, mai girma a idonsa. Ya ce to saboda haka shi wato yana kira ga 'yan Najeriya su yi ma Buhari afuwa. Saboda haka shi ma ya ce wato duk abin da yake tsakaninsa da shugaban Muhammadu Buhari na saɓanin da suka samu da menene menene, ya yafe mashi. Akwai Farfesa Isa Ali Pantami wanda ya yi bayani, ya ce ya kaɗu ƙwarai da gaske akan da ya ji labarin wannan mutuwan. Ya ce har yau magana, ya ce ana cewa Buhari baya kyauta, ya ce Buhari na kyauta in lokacin da yake da shi. Ya ce Buhari mutum ne wanda yake mai tawazu kuma mai gudun duniya, mai zuhudu, yana da gudun duniya ƙwarai da gaske. Haka Pantami ya faɗa. Pantami ya ce ko tafiye-tafiyen da suke yi a ƙasashen waje, ya ce yana Kiransa shi kaɗai, daga shi sai shi, ya zo ɗakinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Ya ce haka in wani abu ya samu zai ce to malam gashi, zai kira Malam Pantami ya ba su, ya ce su ne suke tare da jama'a. Ya ce wannan ya shaida. To irin wa'annan wato kyakkyawan zaton da zaka ji duk wa'anda suke kusa da shi suna magana. Akwai wani bidiyon sa da yake yawo yana cewa ku riƙe amanan iyalanku, ku riƙe amanan da aka baku, kaza kaza. Duk dai wa'anda dai suke kusa tare da shi wato suna faɗin kyawun halayensa, wato mutumin kirki, yana da zuhudu, yana da tsoron Allah, yana da, Pantami ya yi magana da biyayya ga iyaye da riƙon addini da addini da sauransu. Ya kake kwatanta irin kyakkyawan zaton da makarrabansa wanda suke tare da shi suke faɗa? Domin har zuwa yanzu ban ji wani wanda ya faɗi wani abu ba.
Eh to.
Na kyawawan halayensa.
Alhamdulillah, ka san Hausawa sukan ce kada Allah shi kawo ranar yabo. Me yasa za ka faɗi wannan kalmar? Saboda idan ka ji an ce ga ranar Yahaya Barasa, to an tabbatar da wanda aka kawo ya kasa. Ko ka gane ko? Ya kasa yin kaman ka, balantana ya fi ka. To sai a ce ga ranar ka. Kaga yawanci wanda suka fito suka yi murna yawanci talakawa ne, kamar yadda malam ya faɗa tun a farkon tafiyan ba Allah suka nufa ba. An ɗauka cewa Buhari ne zai komai. Wasu sun ɗauka kamar ma yadda Allah yake ma Jibrilu wahayi ya aike shi ya gaya ma annabawa, suna ɗauka ma Buhari ya zo da wannan siffan. Ko ka gane ko? To shi kuma lamarin Allah gafur rahimin ne. Saboda kuma haka lamarin Allah kadirin ne ala kulli shay'in. To saboda haka ikon nan nashi sai gwada, sai ya janye hannun shi, sai ya bar mu da ni da kai da Buhari. To shin Buhari da aka bar mu da shi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu a hannun talaka? Ba ta biya ba. Kuma babban illan da aka samu shine na rufe boda da sallar layyadin nan. To da wannan talakawa yawanci sun koka. Sai kuma aka wayi gari aka zo aka samu wani lokaci na ɗan tsadan abinci. To amma wannan wani abu ne ba wani abu ba ne. To idan ka duba gwamnatoci da suka gaje shi, babban masifan da suka zo da shi shine karya naira ma. Kai ka sani, ni na sani. Wanda yanzu a kuɗin Kamaru da muke jaka ɗaya naira 200 ne. Amma yau da jaka ɗaya, a'a, jaka ɗaya naira 200 ne malam. Amma a yau ɗin nan jaka ɗaya tana menene? Naira 2,550 da 60 a yau ɗin nan. To kaga dole wanda yake cikin Najeriya zai je kawai wani mulki ake mashi na hura wuta an ne. Kuka gane ko? Dole kana cikin Najeriya, in dai ba Allah ya buɗa maka wasu hanyoyi ba, za ka ga a cikin raɗaɗi kake. Saboda mai darajar naira an karya kuma ba a buɗe hanyar da za ka samu ba. To amma yanzu makararraban mai girma shugaban ƙasa su ne suka zauna da shi, ma'ana su ne sahabban shi a wannan gudanar da mulki, su Malam Isa Ali Pantami. To su ne suka faɗi halayen shi. Kaga kamar ni ba ni da ikon da zan ce ba haka ba ne. Saboda me ya haifar da ba zan iya cewa ba haka ba? Saboda ba ni da wata hujja a hannu wanda ni nawa ne na riƙe na dogara da ita. To kaga maganar su ko da ban yadda ba, ba ni da iko da zan ce ba haka ba ne. Dole su da suka san shi, su da suka faɗa. Kuma a wurina Malam Isa Ali Pantami malami ne haziki gwarzo a wurina ba ni. Ban ce maka kamar wurin kai da malam ba ko masu kallon mu. Ko ka manta ko? Kuma ni duk maganar da Malam Isa Ali Pantami ya faɗa, ni ina shirye in zauna a kanta kuma in ɗauke ta in yi aiki da ita. Saboda menene? Na yabe shi shi kanshi a matsayin mutum mai kamantawa.
Ka yarda da mutumin kirki ne. Ka yarda da
shi. Ko ni na yabe shi haka a matsayin, saboda ban san shi ba, bai san ni ba. Ban da alaka da shi ko ta kusa ko ta nesa, in ba alakan ƙasa ɗaya, addini ɗaya ba, da kuma muna magana ni da shi da yare ɗaya. Su ne na alaƙa nake da shi, amma na sani cewa ba zai faɗa ba ne wai don ya burge al'umma, yana faɗin abin da ya sani ne. Saboda shi ya karanta, ya karantar da wasu, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To saboda haka ya karanta yana karantar da wasu, na san ba zai faɗa ne wai don ya burge ni ko ya burge wani ba. A ina kyakkyawan zaton abin da ya faɗan haka ne.
To madalla, insha Allah, Adamu Sado, za mu je mu saurari takaitaccen tarihin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da Abdulaziz Garba, abokin aikinmu, ya haɗa a kai insha Allah.
An haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disambar shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Muhammadu Buhari shine ɗa na 23 a wajen mahaifinsa Malam Hardo Adamu, wanda ya rasu lokacin da Buhari yake ɗan shekara 4. Buhari ya rasu da 'ya'ya 10 daga matansa guda biyu, Safinatu Yusuf, wadda suka rabu a baya, da kuma Aisha Halilu, wadda aka fi sani da Aisha Buhari, wadda ita ce take yi masa takaba.
Muhammadu Buhari ya halarci makarantar allo, sannan ya yi kiwon shanu kafin ya shiga makarantar firamare a garin Daura ta Mai Addu'a, inda ya kammala 1953. Daga nan kuma marigayin ya tafi zuwa makarantar sakandare ta Katsina Professional Secondary School daga 1956 zuwa 1961. Buhari ya samu gurbin halartar wani kwas a Birtaniya a 1960. A shekarar 1962 ne Muhammadu Buhari ya shiga aikin soja yana ɗan shekara 19 da haihuwa, inda ya kasance ɗaya daga cikin matasa 70 da aka ɗauka zuwa kwalejin horon sojoji ta Nigerian Military Training, wadda daga baya aka sauya mata suna zuwa Nigerian Defense Academy a 1964. Haka kuma ya halarci wani kwas na ƙananan sojoji a kwalejin Aldershot da ke Birtaniya daga 1962 zuwa 1963, kuma a watan Janairun 1963 ne ya samu matsayin Second Lieutenant, kuma ya jagoranci rundunar sojin ƙasa ta Second Infantry Battalion da ke Abeokuta. Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a juyin mulkin da ya hamɓar da Janar Aguiyi Ironsi, inda aka maye gurbinsa da Janar Yakubu Gowon a 1966. Daga bisani kuma aka naɗa shi shugaban hukumar NNPC, wadda aka fara kafawa a shekarar 1977. Manjo Janar Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a juyin mulkin shekarar 1983 da ya sanadiyar hamɓarar da gwamnatin Alhaji Shehu Aliyu Usman Shagari, inda kuma shi ya zamo shugaban mulkin soja. To sai dai kuma Manjo Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi wa Manjo Janar Buhari juyin mulki a watan Agustan 1985, inda kuma aka tsare shi har zuwa shekarar 1988. Tauraruwar Buhari ta fara haskawa a lokacin da aka bashi ministan man fetur da ma'adanai a shekarar 1975 a zamanin mulkin sojin Janar Obasanjo. A zamanin mulkin Janar Sani Abacha an naɗa Buhari shugaban hukumar PTF, wadda aka kafa da kuɗaɗen rarar man da ƙasar ta samu a wannan lokaci domin gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. Kuma ayyukan da Buhari ya yi wa Najeriya, kama daga hanyoyi, asibitoci zuwa makarantu, ya sa wasu 'yan Najeriya sun ganin ya sake zama shugaban ƙasar. Ko da yake kafin nan shine gwamnan sabuwar jihar Arewa maso Gabas da Janar Murtala Ramat Muhammad ya kirkiro. Sau biyu Muhammadu Buhari yana tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar ANPP a 2003 da 2007, waɗanda duka bai samu nasara ba. Rashin nasarar da ya yi karo biyu bai sauya masa ra'ayi game da siyasar Najeriya ba, kuma ya kaddamar da tashi jam'iyyar da ya kira CPC, wadda a ciki ya sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da aka yi a shekarar 2011. Sakamakon cimma haɗakar jam'iyyun da aka sanya wa suna APC, Muhammadu Buhari ya samu nasarar lashe zaɓen shekarar 2015, inda ya kayar da abokin takararsa Goodluck Jonathan na jam'iyyar PDP mai mulki. Muhammadu Buhari ya sake samun damar yin tazarci a karo na biyu a shekarar 2019 bayan kayar da abokin takararsa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Buhari ya kammala wa'adinsa na biyu a ranar 29 ga watan Mayun 2023 bayan samun nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Daga nan ne kuma Buhari ya koma mahaifarsa ta Daura, inda bayan kimanin shekara guda sai ya koma birnin Kaduna ya ci gaba da zama.
To, madalla, an gaishe ka Abdulaziz Garba, ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske akan wannan tarihi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ko. Kamin mu ci gaba, Adamu Sado, akwai rahotannin da ainihin wakilanmu na Hausa Bakwai daga Najeriya suka tattaro mana ko? Bismillah. Ra'ayoyin mutanen da suka tattaro.
A lokacin da aka iso da gawan marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, a nan filin jirgi na jihar Katsina kenan, yayin da shugaban ƙasa Ahmad Tinubu ya je taro gawar tasa, inda al'umma da dama suke ta faman kai kawo dangane da ainihin alhinin mutuwar tsohon shugaban ƙasar kenan. Yayin da wasu suke cewa tarihi ya maimaita kansa, inda jihar Katsina ta samu ainihin shugabannin ƙasa guda biyu a Najeriya. Inda wasu ke cewa jihar Katsina ta ajiye tarihin da zai wahalar turewa a faɗin duniya, inda ta riga da ta samu shugabannin ƙasa har guda biyu a cikinta.
Inda gwamnan Katsina ya yi mai addu'a dangane da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, kana ya ba iyalansa haƙuri da dukkanin kuma 'yan Najeriya. Abubakar Hussein Aramma, Hausa Bakwai, daga jihar Kano. A ranar 13 ga wata muka samu sanarwar cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, Allah ya mai rasuwa. Mun samu damar tattaunawa da wasu 'yan Najeriya inda kowanne ya bayyana irin alhinin da yake damunsa.
Sunana Muzammil Aminu Alhassan.
Na'am, gashi ana magana cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu. Me za ka ce dangane da wannan rasuwa?
Da farko zan yi wa al'ummar musulmin Najeriya gabaki ɗaya ta'aziyya, sannan kuma in yi wa iyalan Muhammadu Buhari ta'aziyya gabaki ɗaya. Sannan na son amfani da wannan dama in sanar da shugaban Najeriya ya zama da cewa wannan ya zama izina a tare da su. Kamar yadda na ga jama'a da dama da aka ce Buhari ya mutu, wasu na murna. Gaba ɗaya mun ga mutum ma da a ce gashi yana wani jin alheri a tare da shi saboda Buhari ya mutu. Yawanci jama'a murna suke yi a ransu Buhari ya mutu, sakamakon ya Buhari ya samu dama a mulkinsa ya wasu abubuwa da dama wanda ba za a kalli su a ce misali an ji wani abu na misali da damuwa saboda Buhari ya mutu ba. Ya kamata shugaban Najeriya su kalli wannan abun ya zama izina tare da su. Assalamu alaikum.
Amma Hausawa suna cewa Allah ɗaya gari banban. A wani ɓangaren kuma suna aibata irin mulkin da shugaban ya yi da kuma ainihin cewa ba lalle su bari a irin halin da aka sanya su ba, dangane da cewa sun riga sun shiga matsi da yawa a lokacin da yake mulki.
Sunana Ma'aruf Awwal Sani Ɗandago.
To gashi ana magana cewa tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya rasu.
Kash, Allahu akbar kabira. Rai ba bakin komai yake ba.
Na'am.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ina wa mutanen Najeriya ta'aziyya tare da iyalansa. Amma magana ta Allah, tsakaninsa da Allah, ne mai addu'ar Ubangiji Allah ya yafe masa. A matsayinsa na shugaba yana da damar da zai hana, yana kuma da damar da zai sa. Idan yana bibiya abubuwan da yake sawa a yi, to in Allah ya yarda ba za a samu zalunci kamar yadda aka samu a wannan mulki nasa ba. To amma idan ya ba wa mutum aiki, idan yana ma bayarwar kenan, bai kamata a ce ya zuba masa ido kawai shi kenan an yi ko ba a yi ba, ba ruwansa. Wannan gaskiya ni ba na goyon bayansa akan wannan abun da ya faru.
To, sunana Muhammadu Ashiru Lawan Ɗorayi Ciranci Geza.
To gashi ana magana tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu. Wani irin jaje zaka nuna ga wannan abu?
To, jaje zan yi ma ɗan Najeriya, 'yan Najeriya, kafatanin 'yan Najeriya, ne musu jaje da rashi na ɗan uwanmu musulmi. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Sannan kuma zan yi kuma wani ɗan tsokaci game da shugabanninmu na yanzu da suke kan gwadabe na mulki, sai su kalla da idon basira, shin wannan bawan Allah abin alkhairi ya gina koko saɓanin haka? To mu dai a matsayina na talakan Najeriya, a matsayina na ɗan Najeriya kuma gaskiya wanda muka zaɓe shi muka ba shi ƙuri'anmu bai mana adalci ba, bai kyauta mana ba, mu ji daɗin mulkinsa ba, ya ta gayyara mu, ya sa mu a cikin hali mara daɗi. Halinsa da i na alkhairi ya bi shi. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan kuma shugaban ƙasa da yake kai yanzu, Allah ya sa wannan ya zame masa izina, ya gane cewar halayyar da wancan tsohon shugaban ƙasa, domin ni sunansa ma bana son na faɗi, ya gane cewar ya aikata kuskure, ya aikata kuma ba daidai ba. Allah ya bashi ikon aikata shi kuma ya bi layi, ya gane cewar ya bi daidai.
Wasu na ganin cewa tunda ya riga da ya mutu, kamata ya yi a fawwala wa Allah a yafe masa. Bayan doguwar jinyar da ya sha a Muhammadu Buhari, Allah ya mai rasuwa. To, Ubangiji Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Abubakar Hussein Arama, Hausa Bakwai, daga jihar Kano.
To, madalla, Alarama, mun gode da wannan rahoto da kai ƙoƙari kai mana, muna fata Allah ya amsi addu'a. To, za mu je mu ɗauki muryar masu kallo da sauraro ko Adamu Sadu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, ni ne Alhaji Ali Franco Dogari. Ina miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ita ce makomar mu baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Na gode, haza wassalam, ku huta lafiya.
Madalla ɗan uwa, mun gode, Allah ya karɓa ko.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, muna muku barka da dare, barka da wannan program naku. Muna ta'aziyya dukkan ɗan Najeriya, Ubangiji Allah ya gafarta mar, Allah ya ji kansa, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ne makoman shi, kuma Allah sa ku tashi lafiya.
Amin.
Madalla, mun gode. Na gaba ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Jarman Madakin Kanam daga Plateau, Nigeria. Ina mika ta'aziyya na ga su iyalan Janar Muhammadu Buhari, mutanen Katsina, Najeriya da duniya baki ɗaya don wannan rashi da aka yi ma duniya ne, ba wai mu ba ne kawai a Najeriya. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gaba.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ina miƙa ta'aziyyata ga wannan babban rashi da muka yi na shugabanmu na Najeriya. Allah Ubangiji ya gafarta wa Buhari, Allah ya sa ya huta.
To amin.
Allah ya sa aljanna makoma, Ubangiji ya nawwara masa.
Amin. Madalla Hajiya, mun gode. Na gaba.
Daga Plateau State, Nigeria.
Muryanta kamar muryan zuwa.
Daga Jos, Plateau, Nigeria.
Mun gane ai, duk ɗaya ne. Jos Plateau.
Jos Plateau kam duk ɗaya ne, mun gode Hajiya. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Hausa Bakwai. Da fatan kuna nan lafiya. Kuna magana da Hauwa'u ne daga Jos, Plateau State, Nigeria. Ina miƙa gaisuwa ta ga ɗimbin jama'an Najeriya da Afirka gabaki ɗaya na rashin wannan bawa da muka yi, Baba Buhari. Allah ya ji ƙanshi, ya rahamshe shi, ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya sa bakin iya wahalarsa kenan.
Amin.
In kuma tamu ta zo, to Allah ya sa mu cika da imani. Ina muku fatan alkhairi Hausa Bakwai, a tashi lafiya. Fatan alkhairi. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna Firdausi makoma. Ina muku fatan alkhairi.
Madalla Hajiya, mun gode, Allah amsa ko. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an wuni lafiya. To barkan mu fa da wunin Talata, barkan mu fa, ya kuke ne, ya ruwa? To yaya Barista, barkan ka fa da fitowa. To kai ma Malam Adamu Abubakar Adamu ko, na gaishe ka, kai ma fa, ya ruwa ne ne? To Malam Hussaini, kai ma ya aka yi ne ne, ya anguwan sama? To ni kan wallahi mutuwan Baba Buhari abun kan ya taɓa ni ma gaskiya. Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Allah ya ji ƙanshi. Allah ya sa aljanna makoma. Wanda ran da aka gama zaɓe shi da kanshi ya tsaya ya ce yana roƙon 'yan Najeriya da wanda ya ma laifi da wanda bai ma Su yafe mishi.
Haka ne.
Ai Buhari ya gama komai. Kuma idan kuna sane, Buhari mandan farko.
Mandan shi na farko kusan rabi a asibiti ya yi ta ai.
Corona shi da hargitsa abin da mulkin Buhari. Corona kuma duniya duka ya hargitsa. To shi ne kuka wai don haukan 'yan Najeriya. Ni kan gaskiya hauka na gani. Sa'i 'yan Najeriya suna murna abu, sa'i sun kan ba su karatu ba. Yaran da gani suna murna wai Buhari ya mutu. Kawai na abu ya mun ciwo zuciya na. Mu a Kamaru mun yi kuka, amma wai su suna murna. Kai, Allah ya gane da su, Allah ya gane da su. To na gaishe ku da kyau da kyau. Ni kan na yi muka ta'aziyya na daga 'ya'yan shi da matayen shi, duka na muka ta'aziyya da musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa aljanna makoman shi. To na gaishe ku, in ce da ku ba zauna ko ba samu.
Madalla, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum wa Sambo en waɗi Asaf Président bo, to Allah yaafo mo, hinno mo, Allah seyno mo saare aljanna. Enen bo Allah hokku en timminde wonde.
Amin.
Mo hokna kala ko
Amin.
Madalla Hajja, min yetti, Allah jaɓu. Madalla, min yetti, Allah jaɓu.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ina wuni, ina gajiya, ya kuke?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari? To Allah ya kiyaye muku. Allah ya mai da ku gida lafiya.
To amin, amin.
Muna ma junan mu duka gaisuwan ta'aziyya. Allah ya mishi rahama, Allah ya yafe mishi kurakuran shi.
Amin.
Mu kuma Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah ya raba mu da ka mutu kuma ana ƙiyayyanka.
To amin.
Da wani magana da wani zai faɗi ma ba daɗi. Da wannan ake mutuwa a yi murna. Mutuwa aka ce maka fa yau shi ne gobe kai ne. To Allah ya sa mu gane.
Amin.
Kuma Allah ya huci zuciyarmu, Allah. Na ga yana kuka, ya yafe mata komai ya wuce, ya ji sauƙi, ta ma ta ji sauƙi. Saboda irin haka, in ba shi ba yau, gobe ita ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu haƙurin zama da juna.
Amin, amin.
Ni ne naku mai sauraron ku daga Ghana. Don mutum duka ɗan kuskure ne, ɗiyan cikin shi ne.
Sai kuwa.
Shi sa.
Madalla Hajiya Mami.
Yau ƙarshen babanmu, kakanmu, ya duba wannan, ya yafe mata komi, in so a jiri gaba. Salamu alaikum.
Madalla Hajiya Mami daga Ghana ko, mun gaishe da Mamudu Alhassan da Aliyu, dukansu dai masu kallon mu daga Ghana, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
'Yan uwa Hausawa 'yan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, ina mika ta'aziyya ta ga al'ummar duniya gaba ɗaya, rashin da muka samu na tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Tashe shi, Allah sa ya huta.
To amin.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Muna jin ka, waye a layi?
Allah ya yafe miki, Allah ya gafarta miki.
Amin.
Allah ya kyauta bayan
mu. To amin.
Madalla, na gaba.
Wa alaikum salam, sunana Aliyu Adam daga jihar Borno.
Madalla, daga Borno, muna jin ka. Bismillah, yi magana.
Na'am. Muna fatan Allah ya ji kanki da rahama, ya kyautata ƙarshenki, ya sa kuma aljanna ita ce makoma a gare shi.
Amin, amin.
In tamu ta zo, Allah kuma ya sa mu mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Kuma gaskiya yadda aka ga abubuwa, masu yabo sun fi masu kushiya yawa a cikin wannan lamari na shugaban ƙasa. Wannan kuma ba ko da mutane da suke addu'a da ma wanda za su yi wasu abubuwa wanda ba su dace.
Na'am.
Addu'a. Allah ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
Allah ya sa ƙarshen wahalan kenan. Mu ma Allah ya sa kuma mu cika da imani, mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Assalamu alaikum.
Madalla, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Da rahama a gare shi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna jin ka malam. Daga ina?
Sunana Ismail ne, Najeriya.
Madalla, muna jin ka.
Ina malam lafiya. Farko na zaɓi da Allah da yake da farko. Yawwa, na ce na zaɓi yadda malam ya bayani da farko ɗin nan.
Na'am.
Irin yadda ya fara jan hankalin matasa a kan irin yadda ake fitowa zaɓe. Wannan shi ne sa mutane da cewa dai a yi mutane a wani abu da jan jama'a. A farko ka yi ta a zuciya ka ji ta abin da cewa ya masa ba ko da kake da dama tunda kana raye za ka roƙi Allah ya rubuta zunubanka, shi kuma ya riga ya mutu sai ka masa addu'a Allah ya tsare masa gafara. Allah ya saka da malama.
To amin.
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 Madalla, na gaba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Hausa Bakwai, barkanku da dare, barkanku da aiki, da fatan kuna cikin koshin lafiya, musamman Malam Yahaya Barista da malami na Malam Abubakar Adamu da babban
Alhaji Imrana kuma.
Isa Adu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Imrana Madaha Boko, kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. Ba shakka mun yi jimamin rasuwan tsohon shugaba General Muhammadu Buhari. Mu fatan mu ne Ubangijin Allah ya gafarta masa, iyalansu kuma Allah ya ba su hankuri, sauran al'ummar Najeriya kuma su yi hankuri. Amma a ran da aka ce aka sanar da tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya rasu, akwai wani jarida da take amfani da Facebook mai suna Hausa Media, sun saka wani bidiyo inda yara matasa ke murna don tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba daidai ba ne a matsayin mu na musulmai. Kowane irin laifi mutum ya yi maka, in ka ji an ce ya bar duniya, kamata ya yi kai mai fatan alhairi.
mutuwa ƙara
Kai ma da kake cikin rayuwa ba ka san yadda kai ma halin ka zai kasance gobe ba.
Haka yake.
Amma mu fito wai duk ya bar duniya a fito ana murna, wannan ba koyarwa addinin musulunci ba ne. Ni ba ɗan Najeriya ba ne, mu 'yan Ghana ne, amma mun san lokacin shi an yi abubuwa da bai yi ma 'yan Najeriya daɗi ba. To amma inda mutane ya kamata su gane, tsohon shugaban Muhammadu Buhari, ko in ce marigayi tsohon shugaban Muhammadu Buhari, mutum ne da kowa ya mai shaida baya son cin hanci, baya son karɓar rashawa. Kuma idan ya ce ya yarda da mutum, in ya baka makami, to gaskiya idan ya yarda da kai bai cika lura da abubuwan da kake yi ba. Kuma dama waɗanda suka shiga gwamnatinsa yawanci kuma ai kamar yadda Malam Abubakar Adamu ya magana ne, 'yan jam'iyyar PDP su suka mara mai baya.
Su ne. Su ne.
Yawanci al'amarin Najeriya da a bar ɗaukar laifin Buhari, su kuma 'yan Najeriya suna da nasu laifi. Ƙarshen ra'ayina kenan, Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana.
To muna godiya ko.
Madalla Imrana, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. To muna jajanta wa iyalan Muhammadu Buhari, Allah ya ji shi gafara, Allah ya sa ya huta. Kuma ta mai ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Yawwa, assalamu alaikum. Hausa Bakwai, muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sa a fi haka.
Amin.
Muna yi wa iyalan Buhari Sauran musulmi na duniya ta'aziyya.
Muna godiya duka.
Mun gode, Hajiya. Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yamman nan. Hausa Bakwai, ne mana ta'aziyya ga shugaba mai adalci. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi baƙuncin Muhammadu Buhari, Baba Buhari, ya Allah.
Amin.
Allah shi yafe mashi kurakuran shi, ya Allah.
Amin.
Jiyan da ya yi, Allah Ubangiji ya sa ya zama kafara ga dukkan zunuban shi, ya Allah.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da bayan shi, ya Allah.
Amin.
Allah ka duba bayan shi, ya Allah, ka dube mu da idon rahama. Ya Allah, ka amshi baƙuncin wannan bawa naka, ne mana ta'aziyya tsakani da Allah. Mun yi babban rashi. Ana ta ɗauke mana mutanen ƙwarai, ya Allah. Ka tausaya ma rayuwarmu, ka sa mu kasance mutanen ƙwarai. Tasu ta yi kyau, Allah ka kawo mana namu mai kyau. Allah ya amshi baƙuncin Muhammadu Buhari babanmu, ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ka amshi baƙuncin Muhammadu Buhari babanmu, ya rabbal alamin. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya tausaya mana, ya kawo mana shugabanni masu tsoron Allah, masu tausayi, masu jin ƙan jama'a, ya Allah. Tashi ta yi kyau, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mai magana Hadiza Ibrahim, Kontagora, Niger, Najeriya. Allah ya ƙara mana imanin rashin shi. Assalam.
Madalla, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru daga Gombe, ƙaramar hukumar Yamaltu Deba. Ina miƙa ta'aziyya wa iyalan Buhari, Ubangijin Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Ku 'yan Hausa Bakwai kuma ina miƙa muku ta'aziyya kuma da ƙoƙarin da kuka yi na jona mu muke kallon abubuwan da yake faruwa. Mu kuma Allah mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, sunana Basiru Ahmad Garba daga Maraban Jos, Igabi Local Government, Kaduna State, Tarayyar Najeriya. Baba Buhari, mun yafe ma, mun yafe ma kurakuran ka, kuma Allah ya yafe ma, Allah ya kai rahama gare ka. Ubangiji Allah ka sa Baba Buhari ya huta, Allah ya ba shi ikon tambaya cin jarabawar kabari, ya Ubangiji Allah. Hausa Bakwai, ku huta lafiya, na gode.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, sunana Ummu Salma Basiru daga Igabi Local Government, Kaduna State. Ina ma Baba Buhari fatan alkhairi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai.
To, amin, amin.
Na gode Hausa Bakwai.
To, mu ma mun gode.
Madalla, mun gode. 'Yan gari na kenan ko? 'Yan Maraban Jos.
Ƙaramar hukumar ka Igabi ba?
Ƙaramar hukuma na kuma mahaifata Maraban Jos ko? Maraban Jos ko? Mun gode mutanen Maraban Jos, wannan gari na kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa manya-manyan baƙinmu barka da zuwa wannan.
Ya haka ya tafi ne?
Assalamu alaikum, ina wunin ku? Yanzu haka ina kallon abunku na ta'aziyan Janar Muhammadu Buhari. To na kun sa WhatsApp number ku ne sai na ce bari muku magana.
To, muna jin ka.
Ni ma da Allah sa ta'aziyya na yanzu yanzu haka, Allah sa aljanna ne makomansa.
Amin.
Ina magana daga Biu Local Government, Borno State. Sunana Adam Maidu Prince Ɗan Baiwa. Sa, gode, Allah ta zantar da mu a Borno. Na gaishe ka gabaki ɗaya da familin Dr. Madu Tahir Zaman. Mun gode.
Madalla, mun gode. Na gaba. To, madalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Ina kwanan ku, an tashi lafiya?
Alaikum salam, Dr. Abdallah daga Kaduna ko? Haka ya tafi. To, madalla, idan Dr. Abdallah da Khalid wanda suka tafi ɗazu sun dawo, ka iya ɗaukar mana su, ko Khalid Marafa daga Kano, shine na ji ɗazu muryan shi ya yanke. Madalla, wannan ya ce, assalamu alaikum. Wannan ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya gafarta Baba Buhari, Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya karɓi bakuncinsa. Yan uwa da abokan arziki, an yi rashi. Aliyu Mustapha Ashir Malumfashi ko? Wannan ce, assalamu alaikum, ina mika saƙon ta'aziyya na ga iyalan, ga iyan babanmu Baba Buhari, ga iyalan, ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa aljanna ce makomarsa, amin. Daga Hassan Basiru Lawan Hunkuyi, Kudan Local Government, Kaduna State, Nigeria. Wannan ce Fatima Amiru daga Babura, jihar Jigawa. Assalam Hausa Bakwai, ni dai ina yi wa Buhari addu'a, Allah ji kanshi, ya yi masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ai shi ma bawa ne kuma babu wanda baya kuskure, wallahi na yafe masa. Madalla, mun gode Hajiya ko. Akwai wani Adamu ko babu? Mu ci gaba. To, in wani ya zo ka iya ba mu ko? Malam Hussein Abdulkadir.
Inusa dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
wa
Sunana Muhammad daga Daura, bayan Gauka. Allah ji kanshi Janar Muhammadu Buhari. Allah mishi rahama. Insha Allah, insha Allah, Allah ya karɓi baƙuntar shi. Insha Allah, Allah sa can tafiya mai. Allah mishi rahama. Janar Muhammadu Buhari, Allah kiyaye. Allah karɓi baƙuntar shi. Allah mai rahama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan gidan Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, barkan ku da wuni, barkan ku da warhaka. Ya kuke, ya ayyuka? Ina miƙa mai ta'aziyya da Baba Buhari, Allah ya ji Allah ya sa aljanna makomarsa. Sunana
Madalla, mun gode Hajiya. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Hausa Bakwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya gafarta wa General Muhammad Buhari. Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata ƙarshensa.
Amin.
Kuma gaskiya wannan rashi ba wai Najeriya kaɗai ba ko Afirka kaɗai, wallahi duk duniya aka yi wa rashi. Saboda mutum irinsa a zahiri mai tausayin talakawa, mai ƙoƙarin ya ga ya yi abu da talaka zai amfana, gaskiya babu kamar wannan bawan Allah. Mu dai addu'a dai ta ƙarshe, Ubangiji ya Allah ya gafarta mar, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta mar, Allah ya kyautata ƙarshensa.
Amin.
Daga Suleiman Abdullahi Yayu daga nan Maiduguri, jihar Borno, ku tashi lafiya.
Madalla, mun gode.
Sunana Hafsatu daga nan Yola, ina Miƙa saƙon ta'aziyya na ga tsohon shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari, da fatan Allah Ubangiji ya ji ƙanshi, ya gafarta mishi kurakuran shi, ya kyautata makomar shi. Na gode, ina yi muku fatan alkhairi Hausa Bakwai.
Mun gode, na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Siraji Ahmad Audu, haifaffen garin Damagaram a Jamhuriyar Nijar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhi idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle al'ummar Najeriya an yi babban rashi, musamman in ce al'ummar Najeriya kaɗai ba, kusan har da mu al'ummar Nijar da kuma Afirka gabaki ɗaya. An yi rashi na babban shugaba, shugaba Baba Buhari, wanda Allah ya mishi wa'adi, kuma aka yi jana'izar shi a can garin shi da ke birnin Daura. Muna isar da jana'izar mu da ta'aziyyar mu ga iyalan Baba Buhari. Allah ya ba su haƙurin rashi da suka yi na mahaifinsu, kuma Allah ya ba mu haƙurin rashi da muka yi na shugaba wanda yake ya jagoranci mulki a Najeriya tsawon shekaru. Allah ya ba mu haƙurin rashi da muka yi na Baba Buhari. Allah ya gafarta mashi kurakuran shi, Allah ya sa aljanna ce makomar shi gabaki ɗaya. Hakika kowa ɗan adam, ko ɗan adam yana jiran lokacin shi ne, kuma shi ɗan adam kowanne daga ciki mai kuskure ne, kamar da manzo Allah yake cewa kullu ibn adam khata, dukkan ɗan adam mai kuskure ne, kuma fiye mai kuskure shi ne wanda yake tuba game da kuskuren da ya yi. Hakika abin da wasu daga cikin al'ummomi, saboda ba a ce ba duka, wasu daga cikin al'ummomi suka yi a Najeriya na wasu har suna murna da cewa mutuwar Buhari. To shi lamarin yadda yake, kowa yana jiran wannan lokaci, kuma wannan ba abu ne wanda gaskiya wanda za a ce abu ne na jin daɗi ba. A ce mutum ya rasu a ce ana jin daɗi, gaskiya wannan ba abu ne na jin daɗi ba, abu ne na ta'aziyya da kuma jajantawa. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamce shi. Shi abun da ɗan adam ya yi bakin iyakar shi kenan lokacin da yake raye. Idan ya mutu kuma wannan sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake. Muna kyautata Allah zai karɓe shi, kuma muna roƙon haka a wajen Allah. Allah ya ba al'ummar Najeriya da Afirka gabaki ɗaya haƙurin rashin Baba Buhari da aka yi. Wa assalamu, Siraji daga Damagaram, Jamhuriyar Nijar.
Madalla, mun gode. Na gaba.
Ina muku ta'aziyya, sunana Abdullahi Ahmed Saba daga nan Niger State. Ina muku ta'aziyya na rasuwar Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta, Allah ya sa ya ci jarabawa.
Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, muna muku fata alheri, muna muku, muna jinjina muku. Yawa, kuma muna jimamin rasuwar Janar Marigayi Janar Buhari. Muna taya 'yan Najeriya jimamin da rashin tsohon shugaban ƙasarsu. Allah ya ji ƙanshi, Allah shi mishi gafara, Allah shi yafe mishi. Kuma muna kira musulmi duka, Allah shi ba mu haƙurin rashin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Allah shi mishi gafara. Kuma Allah shi ba da haƙuri. Amma mun ga wani abu a social media wanda ya faru da wasu ɗaukaki yara matasa suna ta yawo suna kiɗe-kiɗe, Buhari ya mutu, suna murna. To rayuwa sai a hankali.
Rayuwa sai a hankali. Mun ji daɗin wannan abu, mun yi baƙin ciki da yin wannan abu wanda ya rasa mutum har murna zafi to su biyo makomansu. In ma wasu na son kasa su to su yi tsoron Allah, su san da cewa za su haɗu da Allah. Hausa Bakwai mun gode, kuma mun gode ba mu da tasha wadda muke alfahari gare ta kamar Hausa Bakwai. Tunda mun yi murna a nan jamhuriyar Nijar, mun kalli jana'izar marigayin Buhari a Hausa Bakwai, mun kalli ta en direct. Shi yasa muna kira da masu hannu da jini waɗanda ke ba da tallace-tallace, ya kamata a ce duk tallacen da za ku ba da, Hausa Bakwai ta kamata a ce kun ba ita, saboda mu 'yan Afirka muna ƙaruwa da ita, muna ƙaruwa sosai duk abin da ya faru na alheri da na akasin haka. Hausa Bakwai tana mana bayani, tana ilmantar da mu. Kenan ya kamata a ce manyan 'yan kasuwa su hannu da jini, tallace-tallace ku da hajojin ku wanda kuke badawa, ya kamata a ce ku ba wagga babbar tasha wadda jama'a a baki ɗaya Afirka ƙaruwa da ita. Hausa Bakwai muna muku fata alheri, muna muku addu'a Allah shi ɗaga wannan tashar taku mai albarka, mai farin jini wadda jama'a ke ƙaruwa da ita. Kuma muna ma wanda ya buɗe wannan tasha, Abdullahi Sabi, Ubangiji Allah shi ɗauka shi, Allah shi kare shi, Allah tsare shi. Muna mishi fata alheri, kuma wagga tasha mai albarka muna godiya da ita da samun ta a ƙasar Kamaru. To jama'a, mutanen Najeriya da mutanen Afirka gaba ɗaya, Allah shi ba mu haƙuri rashin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Muna mishi Allah shi ji kanshi da rahama, shi gafarta mishi. Mai hindi a cikin iska wannan duniya, mutum ko gida ko daji, Allah sa mu cika kalmar shahada, Allah kyauta makomanmu.
Madalla ɗan uwa, mun gode.
Allah Ubangiji ta'ala madaukakin sarki wanda ya turo da lahira ya ji Baba Buhari, Allah ya sa mutuwarsa hutu ne.
Menene sunanka baba, daga ina?
Sunana Marta Usman.
Daga ina?
Ta Biu.
To yanzu haka za mu ji gaisuwan ka, kada ku sa gaisuwan babanmu nan ma shi ma na.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Zainab daga Kaduna, wacce aka fi sani da Zita. Na kira ne kuma ina mana ta'aziyyar rasuwar babanmu Buhari. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta, Annabi ya san da zuwa.
Madalla, yar uwa Zainab ko, mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Hamza Ali Usman daga ƙaramar hukumar Shani a nan jihar Borno. Muna miƙa ta'aziyarmu ga iyalan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ma ilahirin 'yan Najeriya da wannan babban rashi da muka yi. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Gaskiya ba za mu manta da tarihin da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa ba, musamman lokacin da yake shugabancin ƙasar nan, kama daga lokacin da ya mulki ƙasar a farin hula da kuma mulkin soja. Gaskiya mutum ne jajirtacce da ya ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa sosai. A dai Allah Ubangiji ya saka masa. Ya ba da lokacinsa da rayuwarsa tun yana ɗan shekara 19 har zuwa tsufansa, kama daga lokacin da ya shiga aikin soja ya kasance sahun gaba-gaba na masu bauta a Najeriya. Idan aka duba tarihi, lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya, Janar Muhammadu Buhari yana cikin sahun gaba-gaba na dakarun Najeriya da suka kasance a filin daga. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi, ya gafarta masa. Mu kuma nan jihar Borno ba za mu manta da shi ba, kullum muna ci gaba da masa addu'a, kasancewar a kullum a jihar Borno wutan da muka samu na gas plant, wallahi kullum muna masa addu'a. Yanzu a baya bayan nan national grid ya faɗi, amma a Borno ba mu san ma national grid ya faɗi ba, muna da wutan mu. Allah ya masa rahama. Allah ya ba mu haƙurin jure rashin shi a matsayin mu na manyan masoyan Baba Buhari na tsawon ƙarni biyu. Allah Ubangiji ya karɓi baƙoncinsa.
To amin.
Madalla, mun gode ɗan uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai. Ina wuni? Ina gaisuwa, ina miƙa gaisuwa na, gaisuwan ta'aziyya na Baba Buhari. Ina tamanin Baba Buhari.
Mutum dai duka dan tara ne, ba wanda ya cika bai isa 10. Wanda kake murnar mutuwar shi, kila nashi na da sauƙi kan kai naka. Kila hakkin da zai shiga ne, domin dole in ka ce za ka yi shugabancin mutane, jama'a, duk faɗin Najeriya mai girman ga, wallahi ba kowa zai samu sauƙi ba. Wasu zamanin shi sun wadata, wasu kuma zamanin shi suka ji wuya. To, ina tsammani ni mutumiyar Ghana ne, sunana Hajiya Fatima Binta. Ina tsammanin zamanin Baba Buhari na fara zuwa anya. Lokacin mun je kasuwa, 'yan shago na magana shi, na ce ma 'yan shago ku gode ma Allah. Domin ana shiga arewa, ana shiga arewa, wallahi ba taɓa shiga arewa kamar lokacin Baba Buhari ba. Ake zuwa ake shiga arewa sosai. Lokacin Baba Buhari aka fara shiga arewa sosai. Domin da kowa ya zo cikin Lagos yake tsayawa ya koma. Amma albarkacin Allah da Baba Buhari, yanzu kowa na shiga arewa. Shi ce ku gode ma Allah 'yan arewa kamar 'yan kasuwa. Ko kowa ya benefit, ko 'yan kasuwa, ko kun benefit zamanin Buhari. Na gaya musu wannan abu. Shi wanda nake muke sayan kaya wurin shi, wallahi wannan hankalin shi ya zo jikin shi, da wannan nake tuna da Baba Buhari. Shi yasa dole mutum duka dan tara ne. In ya ma wasu, bai yi ma wasu ba, bai yi ma kowa. Dole wasu su zamanin shi, wasu sun wadata zamanin shi, wasu sun ji wuya. Kowane gwamnati ya zauna haka nan ne. Kuma balle in kana da opponent, ba yanda za a yi abin da za ka yi mai kyau, ko karya kake yi, ko me ka yi, Allah ya sa ka tashi da safe ka yi yawo ka gaida faɗin Najeriya duka na kwanan ku. Wani ya ce shi bai ji gaisuwan ma ba.
Sosai kuwa.
Ko ba haka nan ba? Shi yasa mu dai abin da muke roƙo ne Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta mai, Allah ya yafe mai dukkan kurakuran shi. Allah kuma shi mai yafiya ne, shi mai yafiya ne. Da ni wanda ke yawo suke maganganu masu murnar mutuwa, ba ku san tun da ya sauka mulki, ba ku san irin roƙon Allah da yake zaune gida yake ba, irin gafarar da yake nema wurin Allah ya. Allah kuma shi mai ji ne. Wallahi Allah ya yafe mai tsakanin ni da kai ma, maybe mu ba mu samu lokaci mun yi wannan abu ba. Shi yasa in dai gwamnati ya zauna kana da lafiyar ka, kana aiki kadan kadan, kana samu kana ci, amma duka ba daidai ba, sai ka gode ma Allah. In party A ya sauka, party B ya zo. Kila party B da ya zo na ta wadata ka kenan, kila party A da ya zo, kila ba dan party ka ba ne. Sannan yawanci kuma ana yawo gar ana kuwa wani bai ƙoƙari, wani ya cuci mutane. To wannan wani opponent shi ne, su ba 'yan siyasan shi ba ne. Amma mutumin APC ko ya yi ya zargi Buhari, ba zai zarge shi da yawa ba. Amma mutumin wani opponent shi zai zarge shi ne musamman. Shi yasa haka duniya yake, mutum duka dan tara ne. Ni dai wallahi zamanin Baba Buhari mu dai mun shigo mun ci abinci. Don albarkacin shi, shi muka samu abin da muke nema. Muna shiga muna sayayya, za mu shigo fara shigowa arewa. Shi yasa muna mai gaisuwa, muna mika gaisuwa da gaisuwan ta'aziyya da mutanen Najeriya duka. Ina mika gaisuwa kuma da dukkan dangin shi, da matan shi da yaran shi duka. Sannunmu, sannunmu, sannunmu da rashi, sannunmu da rashin Baba Buhari. Irin jinyar da ya, Allah shi mai yafiya ne. Shi yasa ya gama shi da wanga jinya, ya yi jinya, ya yi jinya. Sa jinyar da ya ma dama yana kan kujera ma an saba kashe shi ba yau ba fa. An saba kashe shi a ce ya mutu kuma lokaci bai kai ba, an ce ya mutu lokaci bai kai ba, to yanzu lokacin ya kai. Shi yasa irin yadda abin da ya shiga ciki, sunan shi kuma na ajiye Najeriya ne har a yi da ƙasa, sunan shi bai fita. To ni da kai kuma shi mu kuka da kanmu, kuma ya za mu kare shi Allah. Shi yasa ba murnan mutuwa. A'a, mutuwa kiga ciwo kiga ba murnan shi. Shi yasa ko arziki talauci ma ba murnan. Talauci ma ka yi talauci ma ka yi murna, ka ce Allah ya kara da ya talauci. Kai ma kullum arziki ka san ƙarshen ka, ba ka san ƙarshen ka, mu duka Allah ya kyauta ƙarshen mu.
To amin.
Allah ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya gama shi da mala'ikun rahama, Allah ya ba shi aljanna, jannatul firdaus. Allah shi mai yafiya ne, Allah mai yafiya ne, Allah mai yafiya ne, Allah ya yafe ma Baba Buhari, Allah ya yafe mai, Allah ya yafe mai, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Na gaishe ku Hausa Bakwai, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla, yar uwa daga Ghana, kin yi bayanai masu mahimmanci sosai, muna godiya. Wannan Khadija daga Ngaoundéré ta ce, barka da yammaci, ina kallon wannan shirin ku na ta'aziyyan Buhari, Allah ji kansa da gafara. Khadija Adijatu daga Ngaoundéré, Adamawa, Kamaru. Madalla, mun gode Hajiya Hadija. Ko Adamu, ko wani ko? To, madalla Adamu, na turo maka da lamba, ka saka namba na masu bukatan shiga group Hausa Bakwai. Dan uwa na Niger da ya maganan tallace-tallace, gaskiyan shi, duba ganin cewar mafi akasari tallace-tallace mu da muke wannan yawanci za ku ga daga Najeriya, daga wasu ƙasashe daban-daban. To yanda ya yi magana ko ya kira ga ainihin wato kamfanoni ko shaguna ko wasu abubuwa su kawo tallace-tallace, Hausa Bakwai ƙofa a buɗe take. Kuma muna da garaɓasa ma, maimakon farashin da muke ɗauka na wata ɗaya, muna ɗaukan shi a matsayin wata 2 insha Allahu. To duk mai bukatan wannan tallace-tallace a saka mai a Hausa Bakwai. Kuma talla suna wucewa da safe ƙarfe 8 har zuwa 9, 8:30, daga 8 har zuwa 9, haka da zalika da daddare bayan labaru daga 8:30 har zuwa 9 da wani abu insha Allah. To duk mai buƙata kuma ya shiga group Hausa Bakwai ya ga abubuwan da suke wucewa, ya tuntuɓe ni, ya bar man sako. Wannan lambobi da Injiniya Adamu Sadu zai saka, insha Allahu zan saka shi. Kuma yana da abin da yake so mu sanar ko a yi mai talla, insha Allah duka za mu yi magana da shi. Madalla. Malam Sani Musa, mun zo ƙarshen wannan shiri. Me za ka rufe, me za ka faɗa a kai, me za ka rufe a kai?
To alhamdulillah barista, abin da zan ja hankalin mutane shine wato ɗan adam a kullum ya san cewar ita mutuwa daga lokacin da mutum ya shiga cikin kabari, babu abin da yake buƙata sama da addu'a da taimako. Saboda haka kowa kabarin nan ba wanda aka yafe masa. Yadda kake ce ba za ka yafe ma wani ba, to kai ma ran da ka shiga akwai wanda ba za su yafe maka ba. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, ka so ma ɗan uwanka abin da za ka so ma kanka. Kowa a cikin mu zai so in yi kuskure a yafe masa. To kai ma in an ma ka yafe shi yafi sama da ka ce kai baka yafe ba. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Dukkan wani musulmi ɗan uwan musulmi ne. Abin da ya damu wani musulmi dole damu wani musulmi. Baba Buhari muna roƙon Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya yafe masa. Kuma yadda ya ce a roƙi 'yan Najeriya su yafe masa, mu kan mun yafe masa. Saboda haka ba ma neman komai a gaban a wajensa.
To Allah ya
haka muna roƙon Allah sauran 'yan Najeriya gaba ɗaya da Allah su yafe masa. Shi ne abin da za mu roƙi kowa. Saboda haka wanda kuma suke ganin ba za su yafe ba, to wanda ya saura nasu.
Madalla.
Yawwa, ba za mu ce musu sun yi ma Allah laifi ko sun ma 'yan Najeriya laifi ba. Tunda su ma Allah ya ba da dama cewa in an yi ma ka rama, in ma an ka inda za ka yi haƙuri da yafi. Saboda haka muna roƙon su su yi haƙuri, shi yafi, domin samu ladan haƙuri. Shi kuma Buhari Allah ya ƙarfafa baƙuncinsa, Allah ya gafarta masa kurakuransa.
Madalla, Allah ya amsa insha Allah. Ga lambar Injiniya Adamu Sadu ya saka, duk mai bukatan talla, kamar yadda na gaya muku, wata ɗaya muna ba da shi a farashin wata 2 insha Allah. Kuma dai duk da haka ya kusa karewa lokacin din. Da masu buƙata shiga group da abubuwan da suke wucewa a babban group na Hausa Bakwai, ka taɓo ni, wannan lambobin WhatsApp ne, ga shi nan *237, sai ka saka lamba. Wannan mabuɗin Kamaru ne insha Allah. Malam Abubakar, bayanin ka taƙaice.
Abin da zan faɗa shine Baba Buhari dai zangon da ya kai, to ya mu da muke raye ba kowa ne Allah zai ara mishi dama Zangon na shekaru ba ma tukunna.
ya kai wannan zangon ba. Haka ne.
Akalla shekara 80 da wani abu a doron ƙasa.
da biyu zuwa uku.
To saboda haka kamar yadda malam ya kira, Hausa dama sun daɗe da faɗa suka ce wai murnan mutuwa murnan banza. Ni da nake murna ba za ta ƙetare ni ba.
Haka.
Kuma babu wanda aka aiko da takardar an yafe mishi. Kuma hisabin nan na Allah mai sauƙi ne a wurin shi. Idan ka ji tausayin bayin shi, ji tausayin ka. Amma masu cewa a'a ba su yafe mai, wannan ya riga ya wuce. Dukanmu muna da iyaye, muna da yayi, muna da ƙani. Kuma mai girma tsohon shugaban ƙasar nan mahaifin wasu ne, ƙanin wasu ne, yayan wasu ne, ɗan uwan wasu ne. Ko ka fahimta ko? Kuma daman da Allah ya bashi a Najeriya ya zo ya yi ya tafi. Saboda haka fatan mu shine Allah ya ji kanshi. Mu kuma da muke raye Shi da ya tafi bai yi sauri ba, mu kuma da muke raye ba mu jinkiri ba wai saboda isan mu ko na ba, a'a, wannan ne mai duka ne. In ya so daga yanzu shine magana na ƙarshe a gidan talabijin ɗin nan, ba za a sake jina ba. To saboda haka wannan ma ya isa ashe mu hankali da kanmu, saboda ba mu san matsayin kowane ne mu ba. Saboda haka da wannan kuma nake son amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya na musamman ga babban aminin shi Alhaji Sani Zangon Daura.
Sani Zangon Daura, gaskiya.
Wanda duk wanda ya san Buhari, in aka ce ga Alhaji Sani Zangon Daura, to sai a yi shiru kawai. To yana miƙa mashi wannan ta'aziyya, sa'annan kuma musamman ga iyalan shi, musamman kuma ɗansa Sabi'u Tunde, wanda yake kusan shine headboy a gwamnatin da ta wuce. To duka ina miƙa musu ta'aziyya, da kuma mahaifina Alhaji Ado Magajin Gari a Zaria Bakanike, wanda shi ma duk wanda ya san shi an san shi mutumi ne na Buhari. To shi ma ina miƙa mashi wannan ta'aziyan, da yan uwana kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, da niyyar Baba Buhari Allah shi yafe kurakuran shi, Allah shi gafarta masa, kuma muna roƙon Allah ya haɗa su da mala'ikunsa na rahama.
Madalla. To madalla, kamar dai wanda muka gabatar da wannan shiri, yan uwa kun miƙa ta'aziyya, haka mu kanmu za mu miƙa ta'aziyyan nan ƙarƙashin umarnin babban mai gida Abdullahi Sado da babban aminin mu dottijon arziki Injiniya Buba Galadima, domin musan babban aminin shugaba Muhammadu Buhari ne shi kansa. Muna miƙa ma Injiniya Buba Galadima ta'aziyya, da Ɗan Birki Komanda wanda yake shi ma babban aminin sa ne, da dai sauran yan uwa da abokan arziki, wanda da 'ya'yansa duka guda 10, da kuma ita kanta mai ɗakinsa Aisha Buhari, da sauran yan uwa, da babban ɗan uwansa Muhammad Daura ko wanda yake shi suna tare ma a London ɗin lokacin. To muna fatan Allah ya gafarta mashi, Allah ya bada haƙuri gaba ɗaya. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin su malaman da muke tare da su, sai Injiniya Adamu Sado, sai shi babban mai gida Abdullahi Sado, ni ba Haruna ke ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku kasance tare da mu gobe ƙarfe 10 na safe, shirin Duniyar Mu a Yau. Insha Allah watakila ina ga za mu tattauna akan takarar da shugaban ƙasan Kamaru Mr. Paul Biya ya saka, kuma ya amince zai tsaya takarar shekara 82 da uku kenan, a mulki kuma shekara 43 kenan. Insha Allah za mu tattauna akai gobe da safe insha Allah. Madalla, huta lafiya.